ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 13 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 13 ga watan uku shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Don yan uwa ba a mance ba, har yanzu dai muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, da mun tsaya ne aya ta 104 a cikin wannan sura, Suratu Ali Imran. Jiya mun ji gundarin baki dangane da abin da ya shafi wannan aya da Allah ya ba da umarni na kai tsaye, ya ce waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Karrir aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Sai ya ce
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Yawma tabyaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Waltakum minkum, ay an kai ƙarshe ko? Walillahi ma fis samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Waltakum minkum ummatun, a samu wata ƙungiya ko wata jama'a ko wasu mutane daga cikinku, Su ɗaukar wa kansu aikin da'awa. Yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane zuwa ga alkhairi. A samu wasu jama'a, da'awa fardu kifaya ce, idan wasu sun ɗauka sun ɗauke ma wasu, idan wasu ba su ɗauka ba duk mun shiga cikin laifi. Ana ganewa?
Na'am.
Idan wasu suka ɗauka suna yi, sun ɗauke wa kansu, sun ɗauke mana. Idan suka bari muka bari, mu da su mun faɗa cikin laifi. Sai Allah ya ce waltakum minkum, wannan min at-tab'idiyya ce, wato min take nuna ɓangare. Allah ya ce a samu wani ɓangare daga cikinku su zama ƙungiya ko jama'a ko taron wasu mutane, yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna yawo suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna anil munkari, suna hana mummuna. Al'ummar da aka samu yawaitan wa'azi a cikinsu, Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne za su rabauta. Muna ganewa ko? Duk yadda kake ganin Najeriya nan, duk duniya ba inda ya kai Najeriya wa'azi. Duk ƙasashen duniya, hada Saudi Arabia, ba inda ya kai Najeriya wa'azi. Yawan wa'azi lungu da saƙo, Najeriya ce ta ɗaya. Illa dai kawai da yake abin ba a yi mai tsari ba, da wanda ya iya wa'azin da ire-irenmu da ba mu iya ba, duk kowa ya shigo. Amma dai wa'azin ana yi. Yanzu wannan tafsirin da muke, kana iya zuwa kaga ƙauyen ƙayau, amma kuma an samu wani bawan Allah ya shiga yana tafsiri. Ana ganewa? Kuma jama'a sun taru suna saurare. Don haka babu abin da ya kai alkhairi da za a yi nasara irin a rungumi aikin wa'azi. To a samu al'umma daga cikinku su ɗauki wannan aiki. Sai Allah ta'ala ce wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku zama irin waɗanda suka rarraba, suka watse, waktalafu, suka ƙirƙiro saɓani tsakaninsu, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu. Malamai ne, gaskiya ta zo, kowa ya ganta, kowa ya fahimci gaskiyan nan, amma sai a shigo da son zuciya, sai a rarraba. To waɗanda suka shigo da son rai suka rarraba bayan gaskiya ta bayyana, wa ula'ika lahum azabun azim. Allah ta'ala ya ce waɗannan suna da azaba mai girma. A yaushe za a yi musu wannan azaba? Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wata rana da za ta zo, rana alkiyama, wasu fuskoki farare, wasu fuskoki baƙaƙe. A wannan rana wasu fuskoki za su yi fari fat, wasu fuskoki za su yi baƙi ƙirin. Kai da kaga baƙar fuska a filin alkiyama, ka sa akwai matsala.
Subhanallah.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Ranar da wasu fuskoki za su tashi baƙaƙe, wasu fuskoki su tashi ainihin farare. Sai Allah ta'ala ce fa ammal ladhina suwaddat wujuhuhum, kaga waɗannan waɗanda fiskokinsu suka yi baƙi, Allah zai tambaye su, akafartum ba'da imanikum, shin kafircewa kuka yi bayan da kun yadda da Allah kun yi imani, kuka dawo kuka yi ridda kuka kafirce? Ba zuqul azaba. Sai Allah ce fa zuqul azaba, ku je ku ɗanɗane azaba, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuke aikatawa na zallan kafirci. Kuma muna ganewa? Shi yasa ridda take da hadari, mun ji da ku a karatun baya. Mutum ya musulunta, yana musulunci, daga baya kuma ya janye daga musuluncin. Allah ka tsare mu daga ridda.
Amin.
Wa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum, Allah ta'ala ce waɗanda fiskokinsu suka yi farare, fiskar su ta fari fat, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Waɗannan suna cikin rahamar Ubangiji, anan za su dawwama, suna cikin rahamar Allah. To kaji Allah ya ce tilka ayatullahi, to waɗancan ayoyi fa muke karanta maka na Allah ne, maganganu ne na Ubangiji, natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su karantawa da gaskiya. Wa wallahu yuridu zulman lil alamin. Ku sani Allah baya son a zalunci bayi, Allah baya son zalunci cikin talikai. Ana ganewa? Babban zalunci shine shirka. An fahimta? Yawwa, shirka, gidan bokaye, gidan 'yan bori, gidan mushrikai, masu binne bunsuru da rai, masu binne saniya da rai. Idan Allah ya taimake ku kuka samu shugaba wanda ya damu da addini, sai ce gaba ɗaya inda bokaye suke ya rufe. Ya ana samu ko? Eh, ka san ai Wa'azin mai mulki na kwana ɗaya ya fi wa'azin malami na shekara 1000.
Gaskiya ne.
Sai malami ya shekara 1000 yana wa'azi a ƙiji. Rana ɗaya mai mulki ya ce kar in sake gani, kuma sai a bari. Ko ba haka ba? An taɓa yin wani minista na Abuja, wani Modibbo, na ga Modibbo sunan shi ko? Wanda ya ce ya hana shan taba a public places. Haka ne ko? Kuma aka daina. Tun yaushe muke wa'azin shan taba? Wani ma sai ya busa mana da gangan. Ba haka ake ba? Wani ma bai fara yin aikin sai ya gan mu. Wai abin da ya ɗauka idan an daina laifin wai an mana alfarma. A'a, idan malami ya yi maka wa'azi ka bari, ba malamin kai wa alfarma ba, ka gyara lahirarka ne. Shi malamin ya faɗa maka ne don ya samu lada. Ko ka yadda Allah ya bashi lada, ko ma ka ƙi yadda Allah ya bashi lada, ko ka bi abin da ya faɗa Allah zai bashi lada, ko ka ƙi bin abin da ya faɗa dai Allah zai bashi lada. Shi malami ya gama nashi. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ya ce
لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر.
Allah ya ce ba mu aika ka mai sanya idanu a kansu ba. Ba inda aka aiki mai wa'azi ya sa ido dole sai an bar laifi. Wannan shine kuskuren wasu mutane da ba su fahimci addini ba, ba su fahimci rayuwa ba, sannan haka nan ma dai kamar zuciyarsa ko wani haƙo. Sai mutum ya ɗauka dole sai ka zo ka zagi shugabanni shine ka zama cikakken mai wa'azi. Ba haka dai ka'idar wa'azi take ba. Ana gane ba? Masu mulki a wajen wa'azi sun kasu gida biyu. Wanda ya buɗe ƙofa a zo a yi masa wa'azi baya halatta a je a faɗa mashi a mimbari. Ai na faɗi wannan ko? Wanda kuma ya toshe ƙofa ya hana a zo a yi mashi wa'azi, to sai a zo a faɗi a ina? A mimbari. Zan iya tunawa akwai abin da ya taso wata gwamnati nan da aka taɓa yi, malamai suka yi tsaye sai da aka zaɓi wancan shugaban da ya wuce. Sai ya buɗe ƙofa ana zuwa ana masa wa'azi. Lokaci bayan lokaci in akwai matsala sai a je a faɗa masa. Limamai daga nan Abuja sai su delegation, sai a je a faɗa mashi. Abinda ba a ji daɗi ba ko ba a so sai a je a faɗa mashi. Sai aka samu na kusa da shi, sai suka sha makance malaman. An fahimta yi? Aka hana malaman zuwa wurinsa. Ba za su je su faɗa mashi ba. Yau yana mitin, gobe yana kaza, jibi yana kaza. Ka ce ai a ba mu dama mana, akwai inda za mu faɗa zai ji. Akwai magana da take bin iska. Idan mun faɗa zai ji. Ai sati ɗaya da aka ba da dama aka ce kowa ya magana kan kaza. To a satin ba zuwa malaman suka yi ba, gayyata su aka yi. Su zo su faɗa abin da ke damunsu. Kaga ai toshe ƙofa aka yi. Kafin malamai suka zo ina? Suka zo mimbari. Malamai da kuke gani an san abin da ake yi. Akwai wanda ya karanta usulul abin nan shari'a da usulul da'awa. Wani ya karanta usulul da'awa, me ma da'awar? Akai ya digirorinsa. So yana kallon ka ya san me yake yi. Akwai inda ake faɗa wa shugaba a fito fili a yi masa taratsi. Akwai kuma inda za a yi wa shugaba cikin sirri. Sannan ko abokinka ne in ka ware mutum ka faɗa mai ai sai ya fi yadda akan ka tozarta shi ka ci mutuncinsa. Jama'a muna ganewa? Sai ka fi samun nasara. Kuma riban mai wa'azi fa Allah ya sa a yadda a gane a gyara, mai wa'azi ya ci riba. Idan mutum ya ɓace wa'azinka bai mai tasiri ba ya ɓace, ai ba kai ci riba ba. Muna ganewa? Yanzu da za a ce ga misali waɗannan ba musulmai ba ne kafirai ne, ai musu wa'azi su ƙi karɓa har a yaƙi a kashe su, wallahi ba mu ci wata riba ba. Riba shine su musulunta. Ana ganewa? Shi yasa garin da aka jefi manzon Allah har jininsa ya tsilala, takalminsa ya cika da jini, mala'ika ya zo da iska ya ce kawai umarninka nake jira, yanzu yanzu nan garin ya koma labari. Annabi ya ce baya so. Mala'ika ya zo da dutse za a yi musu juyin masa, a ɗauki dutse a ɗora a garin. Annabi ya ce baya so. Mala'ika Jibril ya ce za a yi wa garin juyin masa, a yi musu faja'alna aliyaha safilaha. Annabi ya ce duka bana so. Me kake so? Ya ce ina fatan a wannan gari na Ta'if Allah ya fitar da wasu bayin Allah a cikin ‘ya'yan waɗannan mutanen masu cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jama'a mun ji tausayin manzon Allah? Shi yasa Allah ya kira shi Ra'ufur Rahim.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ta'ala ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika manzo ya zo muku daga cikin ku yake. Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai sa ku shiga wahala yana wa annabi nauyi, baya wa annabi daɗi. Duk abin da zai sa ku wahala annabi baya son shi.
Harisun alaikum.
Kullum harisun alaikum bil mu'mini. Harisun kwaɗayinsa ku yi imani, ra'ufur rahim ne, mai jin ƙai ne, mai tausayi ne. Yanzu wannan gari na Ɗa'if, mutum nawa ne malami a garin? Akwai manya-manyan daktoci, akwai lakcarori, akwai limamai a garin Makka da Madina 'yan Ɗa'ifa ne. Ana ganewa? Da yanzu duk an kashe su a cikin uwayensu. Manyan malaman na masu ƙira'a, da manyan malamai masu karantarwa a jami'o'i, da manyan makarantu, da manyan masu imani, da annabi ya ba da dama da an murƙushe su gaba ɗaya, yanzu ba labarinsu. Amma mai annabi ya ce, ina fatar Allah ya fitar a cikinsu wanda za su bi Allah. Muna ganewa? Mafi yawa shugabanninmu da muke fama da su a yau, shugabanni ne na demokradiyya. Wallahi suna da uzuri guda ɗaya na rashin fahimtar musulunci. Ba su fahimci musulunci ba da yawansu. Da yawan shugabanninmu ba su fahimci girman amana ba. Don haka mutum zai ɗauki amana ya ta yin yadda ya ga dama, bai san haɗarin da ya shiga ba, kuma bai san abin da yake sa kan shi ba. Idan Allah yana son bawa da alkhairi, sai ya haɗa shi da wani malami ko wani masanin Allah ko wani wanda zai nunar da shi a kusa da shi. Jama'a, muna gane wannan? Daga cikin waɗannan shugabanni da kuke gani muke musu kallon 'yan duniya ko? Akwai masu imani a ciki, ana samu ɗaiɗaya su taimaki musulunci ta inda baka tsammani. Akwai wanda yake yi ana sani, akwai wanda yana raba aikinsa ma da siyasa. Aikinsa daban, siyasa daban. Yana da wani aiki da yake wa Allah baya so a sani. Akwai su duk ana samu. Jama'a, muna gane wannan? Shugabanninmu na siyasa abinda suke buƙata a samu malamai masu tsoron Allah a kusa da su, waɗanda za su riƙa tunatar da su. Kuma masu tunanin kullum a riƙa faɗawa shugabanni, kusan wani abu. An yi gwamnatin musulunci a baya daban-daban, an zubar da jinin da yanzu ma ba a zubar da irinsa. Ka ɗauki lokacin Abdulmalik ɗan Marwan, lokacin da yake da ɗaya daga cikin gwamnoninsa Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi. Gwamnati ce fa ta la ilaha illallah, kowa cikin ta musulmi, mu ne super power. Amma wallahi ko saba mai kuka, ya sha zuwa ya kashe masallacin juma'a gaba ɗaya, ya ce duk a kashe su. Wannan fa a musulunci fa. Yanzu wani shugaban siyasa ne zai zo nan ya tsaya ya ce duk a kashe mu? Zai yiwu? To wancan a musulunci akai, gwamna ne daga cikin gwamnoni. Ce sarkin musulmi ya ce yana muku assalamu alaikum. Mutane kawai ba sa jin daɗin mulki su ai banza ma da shi. To sun saba da gwamnonin baya, sai ya ce wa sojoji duk su tara ƙofa. Ce duk wanda ya zo a filla kanshi, yana so ta ganin kawuna a ƙasa. Gobe ana da fita yaƙi, ko tsoho ne kai sai ka fita, ko ya sa a filla kanka, a ƙwace gidanka, a ƙwace matarka. Barnar da yayi ta wuce da kake tsammani a gwamnatin musulunci. Ka je ka karanta, shi yasa annabi ya ce al-khilafatu min ba'di 30 aman. Annabi ya ce kalifanci baya na shekara 30 ne. Mulkin da za a yi koyi da ni, annabi ya ce shekara 30 ne. Shine mulkin Abubakar, mulkin Umar, mulkin Usmanu da na Aliyu. Amma daga ba nan ba annabi ya ce thumma tasiru mulkan, abin zai juye ya koma mulki. Kuma haka ya koma mulki, ya koma gado. A wancan lokacin ma hada taurisu, Muawiya ya sa ɗan shi Yazidu, ko ba ka kai ba? Yazidu ɗan Muawiya ɗan Abu Sufyan. Aka ce Abdullahi ɗan Umar, aka ce ka zo kai mubaya, ya ce a'a bani. Saba wa shugabanci, ya ce a'a, ma kunti li ubaya ali khalifatayn fi anin wahid. Ya za a yi imam khalifa biyu mubaya'a?
Ko dai kai ka saukan ma ɗanka mubaya'a, ko kuma kai ka bar mubaya'a da ne maka. Amma bai yiwa in maka mubaya'a amma ɗanka mubaya'a. Kai ko lokacin fa akwai 'yan zafin kai, kowane lokaci kuma akwai 'yan zafin kai, ana ganewa? To amma in za ka yi zafin kanka ko za ka ɓaro abin da za ka ɓaro, ka faɗe shi akan gaskiya da adalci kuma da ilimi. Ana ganewa? Idan ƙasa aka yi abin da ba daidai ba, ko za a cuci musulunci, ko za a cuci yankinmu, ko za a cuci al'ummarmu, ya zama wajibi ga malaman addini su fito su faɗi. Jama'a, mun gane wannan? Kamar yadda aka ga mu ma an yi mana ca, mu ma mun yi ca akan ba da dama da aka yi cewa a yi hutun Ramadana a gida, ko wasu aka samu wasu masu wauta, wawaye ne, ba masu hankali ba fa, wawaye daga cikin Kirista, cewa ai ba za a yi haka ba. To yanzu muna nan muna biyo hanyoyi, har majalisa sai mun je. In kai ma kana tare da mu, to ka shirya, za mu ɗauki wannan kadiya da gaske. Za mu tabbatar a Najeriya duk Ramadana ya koma hutu. Haƙƙinmu ne a matsayinmu na musulmi, kuma za mu yi ta pushing wannan abin sai mun ci nasara. Idan kai lauya ne za ka taimaki musulunci, ga lokacin da lauyancinka zai maka amfani. Ku zo mu haɗa kai. Sannan muna so a maida mana ranar Juma'a ranar hutu, mu zauna gida mu wanka hankali kwance, mu ta zikiri. Ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira, mu tai. Yadda Lahadi take hutu, Juma'a ma ta zama mai hutu ce. In ya so Asabar a je aiki, wannan ya rage naku, mu ba Yahudawa ba ne. An lura? Muna son mu musulmi a ba mu ranar Juma'a ta zama rana ce da ba aiki, mu samu dama mu zo Juma'a tun ƙarfe 10. Yawwa, tun 10 ina masallaci. Haka ya kamata a tashi ko mu zauna masallaci mu ta zikiri. Ai abin da Kiristan suka yi na kan cewa wai za su kai gwamnonin da suka ba da hutun Ramadan kotu, ai sun tsokano abin da ake ce tsuliyar dodo. Da ba mu nemi haƙƙin mu ba, yanzu za mu nema. Ko ba haka ba? Suna da Lahadi, ka je ka ƙirga Lahadi nawa ne a shekara. Ta kai Lahadi 50 a shekara guda, 52, Lahadi 52. Amma kai fa musulmi, Juma'a sai ka je aiki da yadda juma'a cikin mota, ka ruga da gudu ka dan shimfiɗa Allahu akbar. A'a, to mu ma muna so mu zauna gida tare da iyalanmu, mu je masallaci tare da matanmu. Mata ba sa zuwa masallaci? Suna zuwa. Mu ma muna so a ba mu hutun Juma'a. Da haka muna kira da gwamnati, tun kafin mu zo ki ma ba da hutun kawai, tun kafin ma mu zo, dan za mu zo, za mu je majalisar dokoki, za mu je majalisar wakilai, za mu je wajen duk wanda yake da iko za mu zauna da shi. A matsayinmu na musulmin Najeriya muna da bukatu guda biyu wanda ya zama dole a yi mana: ko dai a mai da Juma'a hutu, ko a soke Lahadi. Mu ma 'yan ƙasa ne, bal ma mu ne majority a ƙasar. Haka muke so a yi mana. Idan Ramadana ya zo, ko me ake yi a dakata, kamar yadda ake dakatawa a Disamba, mu ma a dakata a Ramadana, mu sakata, mu wala, mu ɓararraje, in ji yara. Haka za mu yi, ko ba haka ba? Yawwa, jama'a, muna gane wannan? Muna buƙatar wannan. Duka kwana nawa ne aka ba yaran namu hutu? Zo ku yi ta surutu wai za a lalata ilimi. Wanda ilimi za a lalata? Abinda za a yi wa ƙasa addu'a a ɗan huta, ai akwai wuya ne. To kaji, don haka abubuwa mu kalle su a fuskar da ya dace mu kalle su. Inda ya kamata a faɗi abinda za a faɗa, za a faɗi. An lura? Kuma shugabanni sun yi ba daidai ba, za a gaya musu gaskiya. In kuma sun yi daidai, za a yaba musu. Eh, za a yaba musu akan abin da suka yi daidai, kuma a yi kira a ce a yi koyi da su. Jama'a, muna gane wannan? Wani wai ya ce wane ne akan gwamnan Niger nan, wai mai zai sa abin nan ɗin shi, wai a zo a ga garin baya aikin komai. Na ce kai, ni ban tambaye kai na aiki ko bai ba. Ni abin da yayi ya bani sha'awa, da yayi noma mai yawa, ni shine abin da ya burge ni. So da kowa san muna cikin yunwa, kuma ya zuba kuɗin gwamnati aka yi noma da yawa. Muna kira ga sauran gwamnoni su yi noma irin nashi, mu samu sauƙin mai abinci. Wasu na kuka an shigo da abinci za a karya arewa. Kai, in dai shigo da abinci zai sa arewa ta karye, a ta je ta karye. Mu ba mu da matsala da karyewa arewa. Mu matsalar mu shine yunwar da ke cikin mu ta dame mu. Arewa ta to dama ai ta karye in yaushe. Jama'a, kun lura? Wannan wata mugunta ce. Mu ne muka ce an kulla boda an cuce mu, ba haka muka faɗa ba? Muka yi ta magana a mimbari. Yau an buɗe boda an ce a kawo abinci, sai ko mu ce za a karya mu. Wani mutum saboda zalunci Ya je ya karɓi bashin banki biliyoyin kuɗi, ya sai wake a naira 75,000 biyar, yana jira lokaci ya yi ya narka ma waken kuɗi ya tsananta wa bayin Allah. Sai Allah ya kawo aka shigo da abinci, sai wake ya karye warwas. Irin waɗannan mutane, yadda waken nan ya karye, Allah ka sa ya karye tare da wannan mutum.
Amin.
Allah ka sa waken ya karye tare da shi. Eh, saboda mugun nufi. Muna ganewa? Muna roƙon Allah ta'ala, duk wanda ya tsananta mana, Allah ya tsananta mashi. Dama annabi ya yi addu'a, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ya jagoranci wani yanki na al'umma ta, fa shakka alaihim, ya tsananta musu, annabi ya ce Allahumma fashkuk alaihi, ya Allah ka tsananta masa. Kaga shikenan, annabi ya hutashe mu. Ka sai wake 75 biyar ka tara, kana jira yayi tsada saboda kai mugu ne. Wani kuma ya narki gero da yawa, ya tara gero, yana jiran azumi ya zo, ya san dai dole mu sha kunu. Sai Allah ya sa gero sai ya kari. Masara fa har 38,000 a wasu kasuwannin ƙauye. Mu muna cewa alhamdulillah. Karewa abinci ba ƙaramin alheri ba ne. Idan ka lura bana, duk da babu kuɗi, amma kuka yayi ƙaranci saboda abinci yayi ne yayi sauƙi. Shi yasa ranar farko a karatun nan nace jama'a mu riƙa gode wa Allah. Masarar nan fa ta kai 130,000, ko ba haka ba? Yau ta ga 38,000, 40,000, 42. Idan ba mu ce mun gode wa Allah ba, me za mu gaya wa Allah? Me za mu faɗa wa Allah? Duk da na san ƴan uwa manoma ba za ku ji daɗin abin da nake faɗi ba. Gaskiya ne, manomi ya sai taki da tsada, ya sai kaza da tsada, wani ma buhun masara ya tashi mashi a 60,000, amma yanzu ya dawo 40,000. Kaga wannan karyewa ce gare shi. A wannan gaba sai mu yi kira ga gwamnati, in dai ana so a taimaki noman ƙasan nan, a sakko da taki ƙasa, manomi ya sai taki da sauƙi, ya yi noma da sauƙi, ta yadda shi ma zai sayar a kasuwa da sauƙi. Wannan kuma gaskiya ne. Jama'a muna ganewa? Amma ba ma roƙon Allah ya ɗaga abinci sama don wani manomi ya samu. A'a, mu da ba manoman ba, mu ne majority. Ana fahimta? Yawwa, ita yunwa ba ruwanta da malintakka. An fahimta ai? Ko kwana kake gefen Qur'ani, in baka ci abinci ba, yunwa tana kashe ka. Don haka magana ce ake ta Allah ya kawo abinci a ci. Jama'a mun lura? Allah ya sako da abinci.
Amin.
Abinci muna roƙon Allah ya ƙara rugu-rugu da shi. Allah ya dawo da abinci ƙasa. Allah ya tausaya mana. Mun ga an fara yin ruwa. Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan damuna da ta fara, Allah ka sa mu ga farkon ta lafiya, mu ga ƙarshen ta lafiya. Alkhairin da ke cikin ta Allah ya haɗa mu da shi. Abin da ya zo ciki na sharri Allah ya tsare mu da shi.
Amin.
Wannan ƙasa Allah ka zo da mu lafiya. Halin da ake ciki na kakanika yi, Allah ya kawo mafita. Waɗanda suke da mugun nufi kamar irin wannan masu sayan abinci su tara, in masu gyara ne Allah ya sa su gyara.
Amin.
In ba masu gyara ba ne, Allah ya gaba da su.
Amin.
A to, in ka ja haushi kawai kana ciki. Ba haka ba? Yawwa, in dai kana ja haushi to kana ciki. Mu duk wanda zai cuce mu, ba abin da muka yi masa, muna roƙon Allah ya gaba da shi. Ba abin da ya fi daɗi irin ku zauna lafiya kuna da abin da za ku ci. Haka annabi ya faɗa. Annabi ya ce, man asbaha minkum aminan fi sirbihi inda huquta yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi azafiriha. Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari cikin ku yana cikin aminci, akwai security. Zaka iya tashi ka je masallaci sallah, baka tsoron a kawo mahari. Lafiya lau ka tashi cikin aminci. Zaka tafi masallacin juma'a hankalinka kwance. Zaka je office hankalinka kwance. Zaka kasuwa hankalinka kwance. Aminan fi sirbihi, kana cikin aminci. Inda huquta yaumihi, sannan mutumin yana da abincin da zai ci a ran nan kadai, wallahi kamar Allah ya baka duniya ne da abin da ke cikinta. Duk wanda ya tashi lafiya, yanzu a azumin nan fa wasu na cikin yaƙi, su ba ta azumin suke ba, yaƙi suke ciki, wasu na wurin gudun hijira, mu kuma muna zaune lafiya. Ko ba za mu gode wa Allah ba? Za mu gode wa Allah. Don haka mu a wurinmu, kamar yadda shugaban ƙasa ya fito ya yi bayani cewa sun sa a kawo abinci daga waje don abinci ya sauƙi, shugaban ƙasa muna maka addu'a, Allah ya saka ma da alkhairi.
Ko ba ku so Allah ya saka mai alkhairi? So kuke kullu ai ta zagin shi? A to, abin da yayi na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba? Abin ƙwarai yayi. Domin inda ya saba ba ƙyale shi za mu yi ba. To ko inda ya kyauta sai a masa addu'a. Wanda yake da hannu a wajen kawo abinci yayi sauƙi, Allah ya biya shi. Tun daga shugaban ƙasa har na kusa da shi, a wannan dai harka abincin da ya sauƙi, muna musu addu'a ta musamman, Allah ya saka ma shugaban ƙasa da alkhairi.
Amin.
Muƙarrabai da gwamnoni da waɗanda suka tsaya. Kuma wallahi akwai wanda sun raba abinci. An lura? An raba abinci. Ko da baka san mutum, kai masa adalci. Tsohon gwamnan Zamfara, wani Abdulaziz Yari, kaga wani Abdulaziz Yari, sama da tirela 400 na abinci. Allah ya biya shi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya masa albarka. Yanzu an ce sanata ne ko wani Abdulaziz Yari, Allah ya biya shi. Da in mutum ya abin arziki, ko bai maka ba kai, in dai ka ji yawa jama'arsa sai ka ji ya burge ka, ko ba ka ba? Ko da kai baka samu ba, wanda ya samu ya dan wanka ne musulmi. To abin da shi wannan sanata Abdulaziz Yari yayi, Allah ya biya shi. Abinci yadda kake ganin, mai suna abincin da muke da shi, dala, kila da yawan ku kun ga bidiyo irin abincin da aka raba a jihar Kebbi. Ban ga jihar da aka raba abinci a ido ba dai gashi zahiri ba labari ba irin jihar Kebbi, wanda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya raba. Allah ya biya shi, ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suka yi da yawa sun yi ba a sani ba, Allah ya san wanda suka yi. Duk wanda ya taimaki talaka, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma ka ga yawan abinci an raba shi gashi zahiri zahiri. Har muna magana da wani bawan Allah, na ce yanzu wannan shinkafa ce har ciki ba katako ba? Ya ce ya rantse da Allah shinkafa ce ba katako ko ɗaya, tsagwaron shinkafa ce gwamna ya kawo a raba duk ƙananan hukumomi. Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ce a tabbatar abincin nan ya kai ko'ina, al'umma ta samu sauƙi. Wannan ba shine kiran da muke yi ba kullum, a tausaya wa talaka? To ya kamata in an tausaya a ce an tausaya, kuma ai ma wanda ya tausaya addu'a. Jama'a, muna gane wannan? Wanda ya tausaya ai masa addu'a. Sauran gwamnoni, to fa kar ku zama mabiyanku suna cewa wata miya sai a makwabta, ko ba haka ba? Yawwa, gwamnoni, shugabannin ƙasa, sanatoci, ku fito ku ba mutane abinci. Ɗan Najeriya yanzu ba ma wutar lantarki ya dame ba irin yunwa. Wallahi mutane sun fi damuwa da yunwa fiye da wutar lantarki. Kuma wannan da'awar da ake magana ko, wallahi da abin da Kirista ke kada mu a da'awa shine raba abinci. Su Kirista ana raba abinci, wallahi sun fi mu raba abinci a prison, sun fi mu kai abinci asibiti, sun fi mu kai abinci wuraren ƙauye, sun fi mu kai abinci. Wannan ita ce gaskiya. Kuma mu mutanen adalci ne, ko da ba ma tafiyar su, ai ba za mu musu ƙarya ba. Sun fi mu wallahi nesa ba ma haɗi kai, amma fahimce ka a masallacinku ko haɗu ku da awon ma ba a fahimce ka ba. Muna gane wannan? Yawwa, a nan cikin Abuja, wani wuri da ba nesa da nan ba, aka faɗi wasu mutane cewa sun yi ridda, sun bar musulunci. Labari ya zo min, na ce to ni ba na ɗaukan jita-jita, tun da wurin a Abuja yake, zan je wajen da kaina. Ina yin sallah asuba na ɗauki mutum ɗaya muka tafi a mota, muka sauka a garin. Na kira wanda ya yi magana cewa mutane sun yi ridda, na ce to zo mu je kafan mu gafarka. Ya zo muka shiga wurin. Mutanenmu ne ‘yan arewa, in takaita ma Hausa Fulani, wannan ‘yan bola ne, wannan ‘yan gudun hijira ne, ga su nan babu wanda ke da gida gini sai dai baca. Kuma mutanenmu ne a wurin, bil asharat bil mi'at, ɗaruruwan mutane. Muka fara bincike, wasu in mun je sai su yi dungu, ba sa magana da mu, wasu kuma su yadda su yi magana da mu. Akwai wata baiwa Allah, Allah ya saka mata da alkhairi, ta ce tsakani ga Allah malam, mu ba mu zama kafirai ba, amma in gaya ma fi sabilillahi muna zuwa coci mu kwana. Ai kaga ta faɗi gaskiya. Mu ba mu zama kafirai ba, amma muna zuwa coci mu kwana, domin ana zuwa a yi addu'a, a yi addu'a, sai a fara raba abinci kamar ƙarfe 2 dare. To addu'a za mu yi ta yi tun dare har ƙarfe 2 dare. In an raba abinci asuba sai mu dawo gida. Ai kaga ta faɗi gaskiya ko? A nan ne na fara samun bakin zaren. Ni da kaina na je, ba wani na aika ba, ba wani na aika ba. Ta Ta ce, kaga shinkafar da ke kan wutan nan, daga coci na same ta. Tsakani ga Allah, coci aka bamu. Bata faɗi gaskiya ba? Na ce, to da waye da waye ke zuwa? Ta ce, eh to, dukkanmu dai muna zuwa, amma wanda suka fi zaƙewa da wance da wance da wane da wane da wane da wane. Ta ce, to duk yanzu a bar wannan magana, duk dai kuna musulunci? Suka ce eh. Tun da yanzu mun gano ciwo, me magani? Mu zo mu shiga wurin mu ma ko da me aka yaudare su? Da shinkafa da sabulu da yan atamfofi. To haka muka yi ta buge-buge a garin nan. Da ƙyar na samu aka gina musu baca, ba fa gini ba, baca guda biyu, su ma ba a gama ba, ba window, ba ƙofa, ba fulo. Na ɗauko malamai biyu da mai sa ido a kansu, mutum uku na sa suka ci. Duk watan duniya yanzu sai na baraci abin da zan biya malaman na albashi. Kai ka ce musulunci ni kaɗai ne. A haka abin ya koma mana kamar ni kaɗai ne. Duk watan duniya sai na yi buge-bugen ya zan biya malaman da na kawo. Kuma muna gina islamiyyar nan aji biyu, malam, sai da ya zama ba masaka tsinke, duka sun zo sun cika wurin. Sai ya zama na muna buƙatar mu raba su ma gida huɗu. An fara karatun, matan auren suka zo, to 'ya'ya sun samu karatu, mu ina namu? Na ce a ban iya ɗaukar malamin ku, malamin yara dai na ɗauka, amma malamin ku sai na samu. Har yau ba a samu malamin nasu ba. Wannan aikin ba aiki ba ne? Wannan fa cikin Abuja, kusa da mu, ba nesa ba ne da mu. Inda muke magana nan ba nesa ba ne da mu. Ya kamata mu san me muke ciki. Irin wannan case yana da yawa, gashi na iri-iri. Kaga wa'annan mutanen da muke zama da sun fi mu ƙwazo, ko ba haka ba? Sun fi mu ƙwazo. Mu ma riƙe mutanen mu yana nema ya gagare mu. Yanzu ana nan ana karatu, a dai sani na wurin, in ba wani ya mamaye ne ba ban nan, haka makarantar nan take tun da na kakkafa katako aka dan rufe, ba window, ba ƙofa, ba fulo, ba bayi. Haka zan je a nemo ƙur'anai da littafai a zo a raba masu, a samu tabarmi a shimfiɗa, su ci gaba dai da karatu. A dai samu ana mai ana karatu. Yanzu da ka je yawon umara duk Ramadana ka kwashi mutane a tafi umara, ba gara ka zo ka biya albashin malaman nan na shekara guda ba? Ko ba haka ba? Nawa ne albashin malaman na shekara guda? Kowa an bashi ma 100,000 ko 150,000, duk da kuɗin motar shi da yawon shi, 100,000, 150 ko 200. Nawa ne shekara? Amma wani sai kwashi jiki ya je umara, wai ya je neman lada. To nan kuma wa ka ba mawa? Ba haka mutanenmu suke ba? Sai mutum ya je umara so shida, so bakwai a shekara. Ba a ce umara ba kyau ba, amma akwai ayyukan da muka fi buƙata. Nawa ne zai ɗauki nauyin wannan gurin? Kuma a kusa da gurin ga rigar Fulani, su ma ga kes wayanda aka ba shanu ɗaya ɗaya suka yi ridda, kowane saniya ɗaya ya yi ridda. Kwa ba calar da muke ciki yar kaɗan ce? Wannan ai kwa ba cala ce. Shi yasa duk wanda ya zo da sharri, da ya je wajen Fulanin daji, tunda ba karatu suke ba, sai ya janye tunaninsu, sai ya ɗora su akan mummunan ɗabi'a. Ko ba haka ba? Saboda ba karantarwa, kuɗinsu na nomadic education kun cinye. Ba a ware kuɗin nomadic education ba? Kun cinye. Masu wanda suna ji na, wanda suka cinye kuɗin sun san abin da nake faɗa, sun gane me nake nufi. Allah ka gyara zuciyarmu. Irin waɗannan ayyukan, Allah ka sa mu ne za mu yi su. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare al'ummar mu daga sharrin yunwa. Da wannan muke jinjinawa tun lokacin Sardauna, ga gwamnati ga da'awa, ga gwamnati ga da'awa. Shi gwamnati ne, amma yanda ya ciccida wa Sheikh Abubakar Gumi aka yada addini a ƙasar nan, abun ba kaɗan ba ne. Idan an gama harkar gwamnati, Sardauna zai zo gidan malam, ce, gabata malam, me ya kamata za a yi? Ce, to lokacin da baka ofis, a je wuraren Taraba, a je wuraren Filato, a ci gaba da musuluntar da mutane. Ba aikin da Sardauna ya ta yi kenan ba? Sai ka je ka tadda gari, sunan garin ma Sardauna. Ko ba haka ba? Mun sha zuwa da'awa, mutum ya nuna mana carbi a rataye, ce to tunda Sardauna ya zo musuluntar da mu dai, ni dai ina musuluncin, ga kuma carbi na, amma dai to daga nan dai mu sake ganin kowa ba. Saboda ƴaƴan Sardauna ba su ci gaba da aikin Sardauna ba. Kun gane karatu?
So ya kamata mu farka, matasa, ku tashi ku yi aiki. Allah ta'ala ya ce waltakum minkum ummatun, a samu wata al'umma a cikin ku. Abinda Allah yake faɗi a nan, muntasibatan lil qiyami bi amri llahi fi da'awa, wanda za ta ɗora wa kanta tsayuwa da aikin Allah a cikin da'awa, wal amru bil ma'rufi, umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkari, da hani daga mummuna. Maza da mata, kowa ya tsaya wajen da'awa. Ana ganewa? Kowa ya bada gudunmuwarsa, ya tsaya akan da'awa, ya yi abin da yake iyawa, a samu a cimma abin da ake so a cimmawa ainihin na nasara, a samu al'amru bil ma'ruf. Idan muka tsaya wajen da'awa da isar da addinin Allah, Allah ta'ala ce wa ula'ika humul muflihun, waɗanda suke wannan su ne za su rabauta, su ne za su samu rabo a wurin Allah ranar tashin alkiyama. To wanda suka samu wannan sifa, hum khassatu sahaba wa khassatu ruwat, su ne keɓaɓɓun sahabbai. Abu Zar al-Ghifari, Abu Zar al-Ghifari garin su 'yan fashi da makami ne. Su kawai ba ma sai sun ce ba mu ba, ko ka ba su ko su kwata. Da haka duk wanda zai bi garin su ya je kasuwanci, zai tsaya ya ba su wani abu. Mugayen mutane ne. Ana nan labarin manzan Allah sai ya bayyana, ya aika wani ƙanin shi je ya zo mishi da labarin annabi. Ƙaninsa da ya je ɗan tsatsakuro tsatsakuro sai ya koma, ya ce kai, labarin da ka kawo min bai gamsar da ni ba. Sai ya shirya da kansa, sai ya tafi wajen annabi. Yana zuwa ya haɗu da Aliyu ɗan Abi Talib. Ƙarshe dai suka ƙare wajen annabi. Ya anshi addinin musulunci. Ya ce, ya Rasulullah, ya naga ana musulunci na a ɓoye a ɓoye? Annabi ya ce, a'a, ba yanzu ba tukun. Ce ai kawai a bari a bayyana kawai. Kawai ya tsaya daidai ɗakin Ka'aba: ya ku mushrikan Makka, ku dawo ku bi annabi Muhammad, ku dawo ku bi musulunci. Ya kwatsa wannan magana, ha ba ai koya da ku, dukan tsiya aka yi mashi. Sai da wani ya kwata ya ce, wannan ɗan Banu Gifar ne, idan kuka kashe musu ɗa, to ba ku sake bin garin su ku je kasuwanci. Nan ne ya samu aka ƙyale shi. Ya zo aka yi jinyar shi. Annabi ya ce, na faɗa maka. Ya ce, ya Rasulullah, ai na isar da saƙon, ba dai na faɗa ba, da ma in faɗi nake so, kuma na faɗi. Da ya zo ya koyi abin da zai koya, bai bari ya zama babban malami ba, kawai ya koyi ma'anar la ilaha illallah da ɗan karatu kaɗan, kawai sai ya tafi aikin da'awa, sai ya koma garinsu. Annabi, ka bani izini in je wajen mutane na in musu wa'azi. Ya ce, na baka izini. Wata rana an yi hijira shekaru ana Madina, kawai sai aka ga ƙura tana tashi, sai aka yi zaton an kawo Makka garin Madina yaƙi ne. Amma da aka yi kusa sai ana jin Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga daga jin kafara ai an san wa mutanenmu ne. Wane ne da wannan jama'a? Sai da ya zo kusa aka ce almajirin manzon Allah ne, Abu Dharr al-Ghifari. Shi kadai ya musuluntar da garinsa Banu Gifar. Duk 'yan fashin nan sun koma bayin Allah. Idan 'yan fashi na Banu Gifar sun koma bayin Allah, me zai hana bandit su koma bayin Allah in an musu da'awa? Akwai abin da zai hana? Banu Gifar sun fi wannan bandit na yau bala'i. Ka je ka bincika tarihi Banu Gifar. Ai duk abin da aka yi yau to an yi shi jiya, ba sabon abu bane. Gaba ɗaya ya musuluntar da su. Ya ce kai hada gyara ma, akwai wata ƙabila makwabciyarsu ana ce mata Aslam, gaba ɗaya musuluntar da su. Eh, ai a canja ɗabi'unsu, suna musuluncin amma kuma suna kashe mutum. Ɗan uwanka musulmi ka ɗau bindiga ka sa mai, yanzu mai rage a suna kawai ya rage na musulunci, amma imani fa. Ko kwanan nan fa mutum uku suka ɗauko 'yan bandit ɗin nan, suka duba ɗaya aka bashi tush, wallahi kamar wasa, fasa mai kai, ina ga ya mutu, ya mutu kwanan nan. Wannan bala'in akwai buƙatar a shigo da malamai masu wa'azi, dan malamai suke da ɗaƙa ta iya canja zuciya. Ana ganewa? Su shiga, a ɗauki nauyinsu, su shiga su yi abin da ya kamata. Wannan Abu Zarr Gifari da kake ganin sa almajirin manzon Allah ne. Kuma mun ga abin da yi, mun ga gudunmuwar da ya bayar. Shi kadai ya musuluntar da manya-manyan ƙabilu guda biyu, kuma ya tattaro su ya kawo su gaban manzon Allah. Yaya yanzu ga inyamurai suna ta musulunta, Eh? Inyamurai suna ta musulunta, musulunci yana ƙarfi a ƙasar Inyamurai. Wace gudunmuwa muka ba su a matsayinmu na 'yan uwansu musulmi na arewa? Wace gudunmuwa muka ba Inyamurai waɗanda suke musulunta? Ko ba ruwanmu da su? Mun riga su a musuluncin nan, mun fi su iya addinin nan. Ya kamata a ce mu kusanto da su kusa da mu, mu ba su duk gudunmuwa da suke buƙata. Ana ganewa? An samu wanda suka yi Ƙur'ani na yaren Ibo, amma an fassara shi. Idan ana buƙata a yi ta printing ɗin shi, a samu masu kuɗi su biya, a yi ta buga Ƙur'ani na yaren Ibo, a yi ta buga Ƙur'ani na yaren Ibo, mai fassara yaren Ibo. A nemi littafan musulunci da yawa, a fassara su da yaren Ibo, a tura wasu. A gina makarantu nan, a ɗebo 'ya'yansu a koyar da su, a maida musu su ci gaba da da'awa. A ɗauki malamai daga nan a kai musu su ci gaba da da'awa. Jama'a, muna ganewa? Aikin fa sai mun tashi tsaye. Mu muna cin nasara ne idan ana wa'azi. Idan ana wa'azi muna samun nasara. Idan wa'azi ya tsaya, to mu mun samu ci baya. So don haka a samu wasu al'umma su yi tsaye a wajen wa'azi, wanda suka samu wannan falala su ne sahabbai. Domin duk wanda yake musulunci yau, dalilin da'awa tawa ta sahabban manzon Allah. Annabi yana rasuwa suka watsu, kowa ya ci gaba da yada addini, yana kira zuwa ga Allah. To daga waɗannan sai almujahidin, masu jihadi, wal ulama, da malamai, waɗanda suke samun falalar da'awa daga sahabbai, sai wanda suke masu ruwaya, sai kuma mujahidai, sai malamai a cikin wannan al'umma. Dole ne abin da ake nufi a samu wata firka, a samu wata jama'a, a samu wasu mutane ba su da aiki dare da rana sai da'awa. Sai ka ji mutum yana izgili, wai malam, kai baka da aiki sai wa'azi? Wato wa'azi ba aiki ba ne ke, ko ba haka ba? Wai baka da aiki sai wa'azi. To wa'azi ba aiki ba ne? Eh, duk mai wa'azi ya yana buƙatar ilimi, haka ne? Don baka zuwa kana ba da ilimi, kai baka neman shi, sai ka zama kendir. Ka ba da haske ka ƙona wa, ka ƙona kanka. So dole kai karatu. Yanzu in kana da naira miliyan 100, zan iya kashe su a cikin littafi, a sayan littafi kawai, ka kawo ka gani. A sayan littafin kawai, a zo a samu wani wuri a gina mana gefen masallaci, don a zuba littafan da mun tashi research mu zo. Kasancewa ilimin ba ƙaramar magana ba ce. Wannan Alƙur'anin tun ban yi auren fari ba, wata baiwa Allah ta kawo shi daga Saudiya. Mun gan shi ko? Wata baiwa Allah daga Saudiya ta kawo mun wannan tafsirin tun ban yi auren fari ba. Yanzu ka ce kusan shekara 25. A lokacin kaga kuɗin da aka saye shi, da aka maida su nairan Najeriya, sai ina cewa ina ma da kuɗin aka bani. Amma yanzu wallahi ina cewa gara da ba bani kuɗin ba. Ana ganewa? Yawwa. Ashe ilimin kansa bai yiwuwa sai da me? Sai da jari. Sai da jari. In na kwashe littafai na yanzu na sayar, ni ma zan dan samu na cefane. Akwai malaminmu Sheikh Alkasim Hotoro, matashi dan baiwa, malamin addini, wanda shi aya ne daga cikin ayoyin Allah, haka Allah ya mai kwakwalwarsa. Sheikh Alkasim Hotoro yana jihar Kano. Sheikh Alkasim Hotoro, to ni dai ban san wanda Allah ya ma arzikin littafai irin wannan bawa Allah ba. Dan shine zai iya cire miliyan 10, miliyan 5, miliyan kaza ya sai littafi, kuma da gaske zai karanta. Shi yasa duk abin da ya taso na addini zai ce ma wuri kaza an yi abu kaza, can ma an ce, sai dai kai ta kallon shi. Yawwa, kai ka san akwai malam, akwai muna malam. A wannan malam ɗin ne na gaske. Yawwa, akwai inda haka Allah ya yi su. Yanzu wannan miliyoyin da yake kashewa akan littafi, Sheikh Alkasim Hotoro, kai ka san abin da Bahaushe ke cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, ko ba ba? Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Sanin darajar ilimin zai bar ɗinkin riga ya sai littafi. So ita da'awa kowane gefe ana iya yinta. Zan iya tunawa muna Kaduna, muna zuwa wani wuri Katuru Road. Katuru Road. Wani lokaci rana ana buɗe maktabar nan ta Katuru Road, ni tsaye nake ina jira a buɗe, kuma sai an ce min zo ka fita za a rufe.
A nan zan wuni, sai dai in fito sallah in sake koma. Idan wasu ba su sa kuɗi sun sai littafai ba, za mu karanta? Zai yiwu? Duk wanda ya ilimi a nan, ya yi digiri, ya san littafai suna taka rawa wajen me? Wajen ilimi. Shi yasa kaga Larabawan nan suke buga littafai. Yanzu idan ka tafi Saudiya, akwai inda zaka shiga a ce duk littafin da kake so ka rubuta kawai a baka. Suna bayarwa. Idan muka je ana samo littafi. Masu arziki sun ba da kuɗinsu an buga littafi, suna neman masu karɓar littafi. Duk wannan muna buƙatar shi a Najeriya. Ai muna da masu arziki. Yau da za ka zo ka sayi littafi na naira miliyan 100, ka ce gashi ka zube mana, mu zo mu karanta a yi da'awa, ba wai mu ka taimaka ba, a'a, ka taimaki kanka ne. Mun raba aiki ne, kai ka siyo kayan yaƙi, ni kuma na tafi yaƙin. Aikin da muka yi kenan, wanda ya siyo makami da wanda ya je mai filin yaƙi, shi ne abin da muka yi da kai. Domin aikin da'awa ni da kai ne, ba kai kaɗai ba ne za ka yi da'awa, ba ni kaɗai ba ne. Allah cewa ya a samu wata al'umma ta yi da'awa a cikinku, idan wasu sun ɗauka, sun ɗauke ma wasu. Wannan da'awa bai kamata a ce ana mana misali da Kirista akan da'awa ba, a ce Kirista sun fi mu da'awa, kuskure ne wallahi. Wai har yanzu ƙungiya ake da ita ta Fulani, Fulani da suka zama Kirista. Ba Fulatani ya zama Kirista. A je a kafe mai kyamara ya ta maganganu yana zagin musulunci. To kaji, da'awa ba ƙaramin magana ba ce. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man ra'a minkum munkara, duk wanda ya ga abin ƙi a cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, ya tashi ya hana da hannunsa. Ba wazi kenan ba? Duk wanda ya ga abin ƙi, a ce wani unguwan nan ya zo ya buɗe wurin game ko wurin sunuka, dattawa su ce ba su yadda ba. A haɗa kai, kar ka damu da an ce maka sa'idawa, dama sa'idawan ne, ai Allah ya ce man ra'a minkum, Annabi ya ce man ra'a, ko ba haka ba? A to ai ka sa ido, Annabi ya ce, kai wakilin Annabi ne, kana aiki ne a madadin manzon Allah. In ka ga barna zaka hana. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga ana aikin barna, falyughayyirhu bi yadihi, ya sa hannunsa ya hana. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi, ya sa harshen sa ya hana, yayi magana a bari. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, ya sa zuciyarsa ya hana. Wa zalika adaful iman. Amma wannan shine mafi raunin imani, wanda ya kyamaci abin a zuciya. Ka san wani akwai imani, kai yaran yanzu ba su da kirki, to alshirya. An lura wa yaran yanzu ba su da kirki, ala shirya. Da haka iyayenku suka yi muku, kuma da ba ku shirya ba. Faɗa suka yi da ku ai akan barna da kuke yi ai, kuma sai kun yi faɗa da yaran yau. Ana ganewa? Yawwa. Ka je taso ɗanka da asuba ya zo masallaci, kai a fuskar shi ka san ka takura mai, dai ba yadda zai yi da kai ne kawai, amma ka takura masa. Wai fa sallah ka ce tashi. Amma yau da gobe in ka ci gaba, shi zai tada ɗansa wata rana. Ana ganewa? Abin ya zama masa mai jiki. Shi shaidan ba rago ba ne. Idan baka ja ɗanka ba, shaidan zai janye shi. Shaidan aiki yake tukuru, kuma shaidan ba rago ba ne. Annabi ya ce wanda ya ga barna daga cikin ku ya sa ƙarfinsa ya gyara. Idan ba ya da ƙarfin da zai sa a bari, dole ya yi magana a gyara. In ba ya da ƙarfin magana, ya ƙi abin a zuciya. Amma wannan shine ƙarshen imani. Daga nan babu wani abu da imani. Ƙarshen dai iyakacin lalacewa kenan. In ta zama lalacewa ce ba ku iya magana kan barna, sai dai ku shiru. Adhafu, mafi raunin imani. Allah ya tsare mu da adhaful iman. So da haka wa'azi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce na rantse da Allah da raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi, ko dai ku yi ta umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna anil munkari, ku yi ta hani akan mummuna aiki. Ko dai ku tashi a yi ta wa'azi a rediyo, a yi ta wa'azi a talabishin, a yi ta wa'azi a ƙauyuka, a yi ta wa'azi a masallatai, a yi ta kira, ana shiga social media ko ina ana wa mutane wa'azi. Annabi ya ce ko ku tashi ku yi haka, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban, ko Allah ya turo muku da wata uquba. Uquba sai aka bata a matsayin mai uquba. Mugayen shugabanni ba uquba bace? Yunwa ba uquba bace? Talauci ba uquba bace?
Tsada abinci ba uquba bace? Miyagun ciwuka ba uquba bace? Mace-mace ba uquba bace? Yaƙi ba uquba bace? Annabi ya ce ko dai ku tashi ku yi wa'azi, ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani daga mummuna, ko Allah ya aiko muku da wata irin uquba a cikin ku. Daga an shiga bala'i, kuma uqubar daga Allah fa, to me zai faru? Thumma tad'unahu, sai a koma roƙon Allah. Malamai, ayi kunuti. Gabata malam, halin da muke ciki ba za a fara kunuti ba? Jiya da nace ku daina kaza kun bari. Na ce ku bari kun ki bari. Yanzu bala'i ya zo ka ce ayi kunuti. Wani kunuti kake so ayi? A dai bari ko da wata 2 ko 3 a sha wuya. Yawwa, ayi kunutin daga baya, bari kowa ya ji a jikinsa tukuna sai ayi kunutin. Malam, anya ba ayi kunuti ba? An shiga wani hali fa. Ai na sani, na san an shiga. To yanzu ga kunuti za a yi, ga addu'a za a yi. Summa tad'unahu, ku dawo ku ta roƙon Allah, a yi tahajjudi, Allahumma Allahumma, a yi tarawihi, Allahumma Allahumma, fala yastajibu lakum, Allah ya banza da ku ya ƙi amsawa. Annabi ya ce in dai ba ku wa'azi, in dai ba ku tunatarwa, in dai ba a ɗauki wa'azi da mahimmanci ba, ba a ɗauki karantarwa da da'awa da mahimmanci ba, ana nan Allah zai aiko muku uquba. Ku yi ta roƙon Allah, ku yi ta neman sauƙi, Allah ya ƙyale ku, ya kamar baya jin ku, kuma yana jin ku. Ashe ɗaya daga cikin amfanin da'awa, malamai suka ce da'awa tana kau da bala'i. Da'awa tana kau da me? Masifa. Da'awa. Yanzu ya rage namu mu yi da'awa ko mu ƙi yin da'awa. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, Imamu Tirmidhi ya ruwaci wannan hadisi da sauran malaman hadisi. An hana mu akan rabuwar kai, alfurqa, rabuwar kai, kowa ya kama wajensa, ba mai ganin wani da kima. Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zama irin wanda suka watse, suka rarrabu, waqtalafu, suka saba, min ba'di ma ja'atuhum bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu. Kar mu zama irin al'ummomin baya, babu aiki sai saɓani, ba aiki sai saɓani. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna ahlal kitabaini, ma'abota littafin nan guda biyu, Yahudu da Nasara, iftaraqu fi dinihim, sun rarraba cikin addinin su, ala 72 milla. Kirista sun rabu gida 72, Yahudu sun rabu gida 72, haka suka watse saboda son zuciya. Yace wa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Annabi ya ce wannan al'umma tashi mai la ilaha illallah sai ta kasu gida 73. Yanzu mun kai nawa ka sani? Nawa ka sani kai? Allah ka lissafin in baka bace ba. Musulmin da ka sani ƙungiya nawa ka sani a nan Najeriya kawai? Eh? Kowa ya shiru ko? Abin da yawa. Wai maye ya je kasuwa ko? Ya ce wai abin da yawa ko? Annabi ya ce wannan al'umma sai ta rabu gida 73, ba abin da zai raba ta sai son zuciya. Za a samu son zuciya ne a cikinta sai ta rabu gida-gida. Har gida nawa? 73. To haɗarin, Annabi ya ce kullu hafin nari, duk gaba ɗaya suna wuta, illa wahida, sai guda ɗaya. Guda ɗaya. An tambayi Annabi wace ce take aljanna ɗin? Annabi ya ce ma ana alaihi wa ashabi, irin hanyar da nake kai yau ni da sahabbaina. Sai ka je ka duba in kana wata ibada wanda sahabbai ba su san ibadar ba, Annabi bai yi wannan ibadar ba, to ka sani kana cikin wancan 73, kuma ka kiyaye kanka. Muna ganewa? 72. In dai kana wata ibada Annabi bai yi ta ba, kana wani tsari Annabi bai bi shi ba, to ya rage naka yanzu. Ya ce ma ana alaihi wa ashabi. Ashe kaga aiki ya kama mu, mu je mu gano mai Annabi yake akai da shi da sahabbansa. Za a rabu gida 70 da nawa? Da uku. Allah ka tsare mu. A cikin karni na uku, shekara 300 farko, wanda Annabi ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yaluna thumma allazina yaluna, ko An samu wani bawan Allah a Sheikh Abdul Qahir Ibn Tahir At-Tamimi Al-Isfirari, ya rubuta wani littafi da ake ce ma Al-Farqu Bainal Firaq, ƙungiyar da za ta tsira a cikin ƙungiyoyin da Annabi ya faɗa. Tun a wancan lokacin ya ce Ahlus Sunnati wal Jama'a, Ahlus Sunna kawai ya ce thamaniyatu asnaf, kashi takwas ne. Sai dai su saukin da suka samu, dukkan su muttafiquna fil usuli, asalin su ɗaya ne, Qur'ani da Sunna. Ina suka saba? Wurin alwala da sallah. Dan muna da saɓani a alwala da sallah baya nuna kana cikin 72. Ana ganewa? Sabani a aikin hajji ko saɓani a alwala ko saɓani a sallah, a'a, inda ake da matsala saɓani a aqida. Shin bayan rasuwar Annabi Muhammadu an aiko wani annabi mai suna Muhammadul Bakari wanda aka bashi Salatul Fati? Nan ne tambaya za ta zo. An lura? Kaga wannan aqida ce, yadda da wannan kafirci ne ƙarara, ba wani dogon magana. Ba wani Muhammadu Bakari, ƙarya ne, maƙaryaci ne kawai da rana tsaka, Dajjal ne daga cikin dajjalai. Annabi ya ce a cikin al'ummata za a samu dajjalu, za a samu shaidanu wayanda suke kiran mutane suna batar da su. Bacci kawai yayi mafarkinsa ya tashi, da yake ya rena wayan mutane. Shi Muhammadu Bakari fa, wai an bashi wani Salatul Fati, kuma sai zo koya wa mutane, su kuma saboda baƙin jahilci sai suka riƙe. To na Annabi fa, wa kamar mawa? Ko da salatin Muhammadu Bakari ta yi daidai da na Muhammadu Bakari da na Annabi, wane fi?
Annabi sallallahu
Eh, kun zo kun cika gari da magana wai takalmin Annabi ya fi kowa, haka suke yada. Kuma wannan sabuwar fitina da aka shigo da ita, wai takalmin Annabi ya fi kowa, amma salatin wani ya fi na Annabi. Ko inda ba ku da hankali. In dai ka yarda takalmin Annabi ya fi na kowa, ya kamata sallah Annabi ta fi na kowa, azumin Annabi ya fi na kowa, salatin Annabi ya fi na kowa. Amma ya za ku ce salatin wani ya fi na Annabi, amma kuma a takalmi, takalmin Annabi ya fi kowa? Akwai mantiki a nan? Akwai basira?
Babu basira.
Akwai hankali ma cikin wannan magana? Wani ya kira ne yana tambaya, wai malam, yanzu an ce takalmin Annabi ya fi kowa, ya fi kowa. Abin da na ce, a wannan karatu ban kai shi ba, a bari in na karanta sai in gaya ma. Ni abin da na sani, Annabi ya fi kowa cikin mutane. Annabi ya fi annabawa gaba ɗaya. Annabi yana gaba da manzanni gaba ɗaya. Annabi ya fi kowa cikin halittun Allah. Amma takalmin Annabi ya fi kowa, ilimi na ban karanta haka ba. Shi annabin bai faɗa haka ba, amma in ya faɗa to na yadda. In kuma bai faɗa ba, to shi wanda ya ce haka ya kawo mana inda annabin ya ce haka. Ko ba shi ba ne? Eh, wai nan kuma in baka yarda da abin da ya faɗa ba, sai a ce maka maƙiyin Annabi. A'a, ba maganar ƙiyayya ake da Annabi nan ba, magana muke da kai ina annabin ya faɗa, a ina ya faɗa haka, daidai ina. Yanzu an aiko mu ne mu koya wa mutane mahimmancin takalmin Annabi tsakani ga Allah, ko mu koya masa addinin Annabi? Wani aka aiko mu? Wanda ya kawo wannan magana ya kawo ta ne ya ɗauke hankalin mutane daga kan me? Addini. Shi kansa Annabi har ya rayu ya gama bai karantar da mutane mahimmancin takalminsa ba ko mahimmancin wani abu na jikinsa. Menene abin da Annabi ya karantar da jama'a? Addini, girman Allah. Muna ganewa? Shi ne abin da ya karantar. A koma a karantar da mutane tauhidi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa idza sta'anta fasta'in billah. A koyar da mutane Allah da girman Allah, a nuna musu darajar Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Amma a zo ana cewa takalmin Annabi ya fi kowa, wannan ya faɗa, wannan ya zagi wannan, wannan ina tunani a cikin wannan? Mun san abin da muke yi. Ni kuma ina cikin bacci na sai ga kira, ina ma huta. Wallahi wani abu ne da mai takalmin Annabi ya fi kowa. Ce ni ban kai can ba, almajiri ne, yanzu na fara karatu, ban kai ba. Eh, wanda ya faɗa haka ka tambaye shi sai ya gaya maka inda ya karanto. Ka san ilimi na da yawa, ko ba haka ba? Yawwa, ya za a yi wani ya faɗi magana, ni kuma in kawo mishi hujja? Haka ya kamata? Wanda ya faɗi magana shi ya kamata ya kawo me? Ya kawo hujja inda ya gani. Ni ma an ka samu hujjan ka zo wanda ita sai in karu. Ai malam, muna cikin jidali ba ɗan ƙanƙani ba, saboda an samu mutane ba ilimi, ana musu abin da aka ga dama. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga ciki dai haɗin kai yana da muhimmanci. Idan aka yi haɗin kai nan duniya, ranar tashin alkiyama za a tashi da fararen fuskoki. Shine ma'anan yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wanda saboda lokaci, insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau to yi da gaske, mun riga mun tara bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya da abin da lafiya za ta amfana.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Malam, ni mazaunin UK ne.
Na.
Ina wata asibiti a UK.
Na.
Suna wani abu da gawar mutum idan ya mutu.
Na.
Sukan cire sassa na jikin mutum, misali kidney da liver, domin su ba ma wani ya yi amfani da shi. Amma kuma idan ka bar wasiya akan haka, to ba sa taɓawa. Malam, me hukuncin wannan?
Za a iya ɗaukar wani sassan jiki don a ceci wani rai. Idan wani ya mutu, wani zai iya rayuwa da wannan sassan jiki, amma da izinin wanda ya rasu ya yadda a yi masa haka, ko kuma da izinin makusantarsa kamar 'ya'yansa. Ana ganewa? Misali, mata ce ko miji ne ko ɗan uwa ne, ana ganin cewa rayuwar shi ta kai ƙarshe, ba zai iya rayuwa ba. To daga ƙarshen rayuwarsa sai ce idan ya koma ga Allah, abinda zai amfani a cikinsa kaza kaza, a cire a ba wani ya rayu. Wannan ba laifi ba ne, bal haka ma ceton rai ne, abu ne mai kyau. Kamar yadda lokacin rayuwarka kana iya cire ƙodar ka guda ka ba wani, kai tabarruku da ita. Ana ganewa? Duk ya halatta, amma da izinin wanda yake mai abin, da izinin mai abin, da izinin makusantansa wanda suka zama su ne dolansa, kamar 'ya'yansa ko iyayensa. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya na gaba tana cewa, assalamu alaikum malam. Mace ce mijinta ya rasu. Mace ce mijinta ya sake ta. Bayan ta koma gida tana idda wata ɗaya ba tana idda wata ɗaya, sai Allah ya yi masa rasuwa. Shin za ta iya mai takaba, kuma kwana nawa za ta yi?
Nan take za ta yi switching daga ta fita daga takaba, idda waccan, ta koma takaba. Domin matarsa ce, akwai gado tsakani, za ta gaje shi, akwai gado tsakaninsu. So wannan shine, kuma za ta mishi cikakkiyar takaba a matsayinta na matarsa. Inda ta fita ne to babu alaka, amma tunda bata fita ba, tana nan a matarsa. Wallahu a'lam. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba na cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam tsawon rayuwa da lafiya.
Amin wa iyyakum.
Dan Allah malam, a saka ni a addu'a.
Na'am.
Tsohon shugaban NYSC.
To yanzu dai yana buƙatar addu'a a taƙaice, ‘yan uwa, don Allah mu sanya cikin addu'a, buƙatar shi ta alkhairi Allah ya biya masa. Abinda ba na alkhairi ba, Allah ya juya mai shi ya koma alkhairi kuma ya biya masa. Mu ma Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Na'am.
Ok, abin da yake rubutawa wai tsohon shugaban NYSC Maharazu Tsiga yana hannun 'yan ta'adda, an yi kidnapping ɗin shi.
Gaskiya ne, akwai ɗaya daga cikin manyan sojojin Najeriya, wannan General ko Maharazu Tsiga, wanda tsohon shugaba ne na NYSC, wato binan ɗin matasa masu bautar ƙasa. Da 'yan bindiga sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi, har yanzu dai yana hannun 'yan bindiga ɗin. A dai an sako shi ko? Alhamdulillahi. To sanin mu dai da yana hannunsu, to muna gode wa Allah, kuma Allah ta'ala ya sa ya zama mishi kafara. Allah ya sa hakan ya zama mishi kafara. Abinda ya aka rasa na dukiya da kuma wahala da aka sha, Allah ya sa ya zama mishi kafara. Na mu je gaba. To yanzu dai kar mu yi gardama a nan. Idan Allah ya sa an sako shi, Allah ya sa ya zama kafara. Idan kuma bai fito ba, Allah ya fito da shi cikin aminci. Ai shikenan ko? Mu je mana.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum
Malam, ni direban keke napep ne.
Barakallahu.
Malam, tambaya na shine, menene hukuncin ɗaukar giya? Domin wata rana na ta yawo, na ta yawo, bai samu aiki ba, na ga wata mata da giya kuma na ɗauke ta, amma dai abun har yanzu yana raina, ban san me hukuncin.
To dan uwa, kayi kuskure, kayi kuskure. Allah ya jarabce ka ne ya gwada imaninka, sai ka faɗi jarabawa. Kuma ya kamata kai tambaya kafin ka yi. Ana ganewa? Mutane da yawa sai sun yi kwaba sai su zo suna raba laifi da malami mai wa'azi. Kuma ba haka ya kamata ba. Ya kamata ka tambaya kafin ka yi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Allah ya gwada kai ne, kila kana gab ka ci jarabawa sai ka faɗi.
To nan gaba kakka haka, amma alamu na gwada kana da imani tunda abin yana damun ka. Amma da fatan kakka ƙara, fala ta'ud li mithlihi. In an ce kana ɗaukar giya, ka ce a'a, ko yunwa za ta kashe ni ban ɗaukar giya, tunda Ubangiji na ya hana, na hana. Shikenan.
Sai takardu na ƙarshe guda biyu da za mu iya karanta duka neman taimako ne na addu'a, suna cewa malam da Allah a saka ma cikin addu'a da wasu buƙatu.
To muna roƙon Allah ta'ala ya biya masu bukatunsu na alkhairi. Waɗanda suke cewa mu sa su a addu'a, na kusa da na nesa, Allah duk ya san bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Kamar yadda kullum muke cewa a sa ƙasarmu a cikin addu'a. Matasanmu suna buƙatar addu'o'inmu na iyaye, ba zagi da tsinuwa ba. An fahimta ko? Matasanmu suna buƙatar addu'o'inmu ne, ba zagi da tsinuwa ba. Zagi da tsinuwa bai cikin karantarwar manzon Allah. Sannan ma'aikatanmu waɗanda ba mu jin daɗin su, abinda suke buƙata gunmu addu'o'i ne, su ma ba zagi da tsinuwa ba. Shugabanni abinda suke buƙata a wurinmu addu'o'i ne, ba zagi da tsinuwa ba. Ana ganewa? Domin idan sun gyaru, al'amarinmu zai gyaru ya kyautatu. Idan sun ƙara lalacewa, za mu sake shiga cikin wahala. So muna roƙon Allah shiryatar da shugabanninmu. Allah ya gyara zukatansu. Mu ma mabiyan, Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon yin biyayya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ba mu da ƙasar da ta fi ta. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu mafita akan halin da muka samu kanmu. Waɗanda suke hannun 'yan bindiga, muna roƙon Allah ya fitar da su. Waɗanda kuma Allah ya sa sun fito, muna roƙon Allah ta'ala ya sa zai musu kafara. Kwanan nan an kama wani yaro matashi wanda yake ɗaya daga cikin jami'o'i a ƙasar nan, kuma shine na ɗaya a gasar karatu da aka yi a jihar Kebbi. Ya yi na ɗaya, ɗan jihar Katsina ne. Jiya ya yi taro ko shekaran jiya da gwamna, suna dawowa da shi da mahaifinsa, 'yan bindiga suka tare gaba ɗaya suka ɗauke su. Wannan mahaddacin Alƙur'ani, malamin musulunci mai da'awa, muna roƙon Allah ya bashi mafita. Allah ya fitar da su daga wannan ƙangi da suka samu kansu. Allah ya fito da su cikin aminci. Allah ya fito da su cikin aminci. Allah ya ba su mafita da sauran bayan Allah da ake riƙe da su. Allah ta'ala muke roƙo duk gaba ɗaya ya ainihin ba su mafita. Allah ya zaunar da mu lafiya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات.